Menene data? Data tana nufin bayanai kawai, analysis kuma yana nufin bincike. Data analysis yana nufin bincike na bayanai.
A kowace shekara idan muka danna, za mu ga wane kaya aka fi siyarwa.
Idan kana so ka gane tafiyar cinikinka, haka kenan, sama yayi ko ƙasa a cikin wani shekaru, za ka iya amfani da abin da ake kira line chart.
A nan idan mun lura, lambobin da ba su da yawa za mu ga sun yi ƙasa, sun yi ja, lambobin da suke da yawa za mu gani sun yi sama, sun yi kore.
Ka iya yaren da database yake ji, wanda ake kira da SQL, Structured Query Language.
Idan muna son mu ga cikinsa, za mu iya backslash da L, sai mu danna enter. Mu ce item_unit_price. Mu kulle bracket ɗin nan.
Don haka idan na juya cube ɗin nan na wulla shi sama, kowace fuska za ta iya fitowa. Yiwuwar kowanne ya fito a ciki duk ɗaya ne, kowanne 1/6 ne, tunda fuskoki shida ne da shi.
Tsohon injin yana iya kaiwa 100 a cikin sakan 40. Sabon injin kuma, bayan an gwada shi a motoci, sai aka gani a tsaka-tsaki yana iya kaiwa 100 a cikin sakan 37. Idan muka saka significance level ɗan kaɗan, kamar mu ce 1%, wannan yana nufin cewa kana buƙatar hujja mai ƙarfi sosai kafin ka yarda cewa wannan maganin yana aiki. Kaga cewa idan maganin baya aiki, zai wahala a ƙarshe ka ƙayyade cewa maganin nan yana aiki.